Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu, zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo.
Sun yi, amma babu abin da ya canja. Kuma gashi duk ta aiwatar da abin da ya ce. Zuwa tai ta samu Baba Sani wanda yake kwance yana hutawa. Kai da ganinsa ka san yana yadda yake so da dukiyar marayu. Sai ta ce, "Mai gida, ni dai al'amarin nan ya fara damuna. Kai wai baka kishi na ne? Ka yi tunani mana. Yaran yaya garau suke, namu fa."
A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba.
Ɗan ilimin nan, tun da malam ya bar duniya, ka daina kula da harkar karatun yarana. Yanzu ka duba ka gani, Mustapha da Nura ba sa zuwa makaranta sai yawon shaye-shaye da sace-sace. Ni fa yanzu na gane ilimin nan yana da rana. Ya gyara kwanciya, sannan ya ce, "Yanzu ya kike so a yi? Ni fa ba zan iya bayar da kuɗina a iska ba, tunda ko sun je makarantar ba karatu suke yi ba." Ta ce, "Mai gida, ni fa ba ma wannan ya fi damuna ba. Ka ji tsoron Allah, na san duk abin da kuke yi kai da yaya. Me yasa ba za ka nisance ta ba?" Ya ce, "Ke kina tsoron Allah ne? Ai ban ga alama daga gare ki ba." Ta ce, "Oh, haka ka ce? To mu zuba. Wallahi ko dai ku gyara ko kuwa in ɗauki mataki." Ya ce, "Ki je ki yi duk abin da za ki yi. Mu yanzu ba ke ce a gabanmu ba." Ta ce, "Mu zuba don Allah." Ya ce, "Shege ka fasa, mun ci dubu sai ceto." Ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, suna neman wuce gona da iri, wurin bokan nan ta ƙara komawa. Maƙaryaci sai cewa ya yi, idan aka raba su duk asirin da aka yi zai tarwatse. Ya yi hakan ne domin ya san idan ya raba su hankalin mijinta zai dawo gare ta. Shi kuma ya rasa inda zai huce gajiyarsa. Ita kuwa ta ce, "Ba tarwatsewa ba, Allah ya sa kowa ma zai rasa ransa ne. In ma bai ɗauki mataki ba, ita za ta ɗauka." A cikin irin ranakun da take kai masa ziyara, wata rana ta je sai ta ce masa a nan za ta kwana. Dare ya yi. Sai cikin dare bayan sun kwanta bacci, boka ya saki tumbinsa, ta ɗauko wuƙa ta daɓa masa a cikinsa. Ya gama shure-shurensa da kiraye-kirayen sunayen aljanunsa, ya gangara ƙiyama. Kai jama'a, mu ji tsoron Allah. Idan ya san abin da ke ɓoye da na zahiri, me yasa bai san ranar mutuwarsa ba? Mai ya hana ya san za ta kashe shi, kuma ya yi maganin hakan? Yana da kyau mu tsaya ga Allah. Babu mai iya cutar da kai ko amfanar da kai sai Allah. Babu mai kashewa da rayawa fa sai shi. Shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Idan ka kiyaye Allah, zai kiyaye ka. Yana maka jagora ga dukkan al'amuranka. Allah ka yi mana jagora duniya da lahira. Al'amarin Safiya da AQ kuwa sai wani gyaran Ubangiji. Wata rana bayan sun dawo yawon shakatawarsu, sai take sanar da shi cewa tana da ciki har wata 5. Wai amma ta yi ta yi ta zubar, cikin ya gagara zuba. Nan take yi masa ya maganar aurensu. Tun lokacin da ya fara tarayya da ita, bai taɓa jin ya tsane ta ba sai yau. Shi mamakinsa kawai, me haɗinsa da ita, ko dai giya ya sha ne? Shi dai ya san ko zai nemi mata ba zai nemi irin wannan ba. Kuma cikin da take magana a kan shi na menene? Ya dube ta a lalace ya ce, "Dan Allah baiwar Allah, me haɗina da ke?" Ta ce, "Haba darling, Safiyarka ce fa." Ya ce, "Bari faɗar haka, na tsane ki." Za ta shishshige masa ya zare belt ya lakaɗa mata duka, ya bar ta magashiyan. Yana ji a ransa akwai wani al'amari da yake faruwa. Falonsa yake kwance akan kujera, ransa yake ji cikin kunci. Shi wai me haɗinsa da mutanen da Sha'awatu ta tsana, waɗanda ba sa son a bar ƙaunarsa? Ji yake tamkar yau ne ya fara ƙaunarta. Zuciyarsa tana a zazzalarsa don son jin muryarta, yana son jin karatunta. Can sai ya ɗauko wayarsa ya daddanna nambobin da zai kira ta, sai ya ji nambar ta ƙi shiga. Kai tsaye ya nufi gidansu Alhaji. A ƙofar gida ya tarar da yaya, da fara'arsa ya miƙa masa hannu. Bayan sun gaisa, yaya ya ce, "Yau ka tuna da mu?" AQ ya ce, "Dama na manta da ku ne? Wai mutuniyar ce nake ta kiran nambata amma ba ta shiga, ko ta sauya layi ne?" Yaya ya ce, "Allah ko? Ai na yi zaton ka zaɓi Safiya. Ba mai raba ku sai Allah." Su Sha'awata asuwa. Ya ce, "Look Abubakar, don girman Allah idan akwai abin da ke faruwa ka sanar da ni. Ni baki ɗaya na ruɗe.
Me ya haɗa ni da Safiya ne? Yaya ya ce, "Ba ni tunaninka da hankalinka." Nan fa yaya ya warware masa biri har wutsiya, yana ƙara shewa AQ ya fashe da kuka. Ya ce, "Abubakar, Allah ya isa tsakanina da mutanen can, na shiga uku, da wane idon zan kalli Sha'awatu? Please Abubakar, ina buƙatar taimakonka." Abubakar ya ce mishi, "Kar ka damu, insha Allahu zan taimake ka kamar yadda ni ma ka taimake ni a baya." Suna cikin wannan zance sai ga Asiya da Khadija suka tarar da su sun dawo daga Islamiyya. Khadija ta ruga wurin yaya, ya ɗaga ta sama, ya ce, "Welcome my baby." Ta wani makalkale shi, Aisha ta wani zoɓaro baki, ta yi fushi. Sai Khadija ta ce, "Ke ma ga yayanki nan, daga yau shi zai ringa ɗaga ki." Ta nuna AQ, murmushi ya yi, yaran sun burge shi, ya jawo ta ya ɗaga ta sama, tare da yi wa kuncinta kiss. Ya ce, "Daga yau ni ne yayanki, kin ji?" Ta ɗaga kai ta ce, "Kuma ni zan dinga koya maka karatu idan mun dawo daga Islamiyya." Ya ce, "Eh haka ne, zan zo da biro da takarda." Ya ce, "To shikenan, ku shiga gida, zan je in siyo muku alawa mai daɗi." Bayan sun shiga gida, shi da yaya, ya ce masa bari ya je, gobe zai dawo ya ji me ke faruwa. Kamar kullum yau ma bayan na je ofis, sai ga M Nasir ya shigo. Sai na gaishe shi, ya ƙi amsawa. Sai ya ce, "Ai ɗalibi ne yake gaida malamarsa." Sai na ce, "Ai ni ba malama ba ce, yanzu ma aji na uku a islamiyyar garinmu." Ya ce, "Kuma duk a can kika yi wannan ilimin haka? Ni fa mamaki nake." Na ce masa, "Garinmu zai baka sha'awa sosai, saboda akwai masu ilimi da dama." Ya ce, "To yau fa ƙawancenmu zai fara. Ina son yin aure, wace kalar mata ya dace in aura?" Sai ta ce masa, "Matar da addini ya lissafa ta a matsayin mace ta gari, to ita ya dace ka aura." Sai ya ce, "To na gode sosai da wannan shawarar taki, amma albishirinki, goro fari tas mara sankara." Ya ce, "To kawo na sanar da ke." Na ce, "To zaɓi abin da kake so sai in bayar." Ya ce, "Ina son ki bani labari mai daɗi, amma fa irin na tatsuniya." Na ce, "To ai babu matsala. In dai ta wannan ɓangaren ne ni ƙwararriya ce." Na fara bashi labari har na yi nisa, yana ta dariya. Zuwa can ya katse ni ta hanyar nuni da hannunsa. "Kin sa ni farin ciki yau, ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba. Ƙawata, Allah ya yi miki baiwa da dama, ciki har da iya zama da jama'a." Na ce, "Na ji, ni dai wani albishir ne ka faɗa min?" Ya ce, "Dama kawai zuciyata ce ta zaɓo ki a cikin dubban mata domin ki zamo mai sarrafa ta." Na ce, "Oh, don wannan ne? Shi ne ka sa na zauna nake ta baka labari? Shi kenan babu komai, zan rama. Sai mun yi maka duka ni da mijina idan ya zo." Ya yi murmushi ya ce, "Wallahi ga ki malama, amma kin fiye shirme, kuma shirman yana ƙara miki kwarjini." Na ce masa, "Ni fa surutun nan naka ya dame ni, ka fita ka tafi aikinka. Ina son zan kira mijina mu yi hira ta sirri, ba na so kuma ka ji." Yana fita na saki ajiyar zuciya. In ban da AQ da yayana, ban taɓa samun namijin da zuciyata ke samun nutsuwa da shi ba irin barista. Da na koma ɗaki bacci ya gagare ni, da na rufe ido shi nake gani, da alama na faɗa tarkonsa. Safiya ce ta yi tagumi, abin duniya ya dame ta da ita da uwarta, saboda baƙin cikin an kashe Rahibi. Ta dubi uwarta, "Mama, kullum tashin hankali na ƙaruwa yake, cikin nan sai girma yake yi, gashi ya ƙi saurare na, kuma wallahi ina son sa. Gobe zan same shi a Katsina, na san bai tafi aiki Abuja ba, tunda Asabar ce ranar aikin. Zan je can in same shi, ko ba komai na san darajar cikin nan zai saurare ni." Yaya ne ya je ranar Juma'a, bayan na tashi daga aiki na ce masa ya taho da ni, ina son ganin su Umma. Wajen magariba muka iso Katsina. Na ce, "Yaya na, mu ɗan biya ta Al'amin mana." Ya ce, "Kai ƙanwata, kin fiye kwaɗayi." Muka yi dariya baki ɗaya. Muna nan sai ga M Nasir ya faka da motarsa. Sai na ce, "Wa ya gayyato ka?" Ya ce mini, "Mutum da garinsu." Sai yaya Abubakar ya ce, "Abokina, wai da gaske kake?" Ya ce, "Allah da gaske, hutun ƙarshen mako na zo. Mamana da babana duka suna garin nan." Wani wuri da aka keɓe don zaman abokan ciniki muka je. Sai hira muke, tun aka kira wayar yaya. Wani abokinsa ne ya kira shi, sai ya ce in jira shi zai je ya dawo zuwa wani lokaci. Muna nan ni da barista, ya ce bari ya je ya karɓo mana abin sha. Tafiyarsa ba jimawa wata mota ta tsaya a gabana.
Ras sai na ji gabana ya faɗi, ganin AQ ne a cikin motar, sai kawai na yi kamar ban gan shi ba. Ana haka sai ga ɗan acaɓa ya sauke Safiya, ashe ta same shi a gida ranar Juma'a, shi ne ya baro ta a gidan, sai gashi ta biyo shi. Durƙusawa ta yi har ƙasa tana kuka tana cewa, "Don Allah AQ ka saurare ni, wai laifin me na maka? Idan baka ƙaunata ya kamata ka saurare ni. Ko don wannan cikin da yake jikina, ina so ka sa a ɗaura mana aure." A fusace ya zara belt ɗinsa ya fara tsala mata. Na yi sauri na ƙarasa wurinsu na riƙe belt ɗin. Na ce, "Haba bawan Allah, ya kana tare da matarka ku kwana tare ku tashi tare, yau ɗaya don kun samu rashin fahimta, ka rinƙa dukanta tana baka haƙuri? In dai kai musulmi ne, ka san haramcin bugun matar sunna, bare na lura ciki ne da ita, baka gudun asarar bebinka? Ke kuma ki daina yi masa laifin da zai fusata shi tunda baya so, kin ji? Ku ba wa juna haƙuri, shi aure dama ya gaji haka." Ya kira sunana cikin mamaki, na ce masa ba ita ba ce. Na juya da nufin barin wurin, ina ji yana kira na, na yi banza da shi, sai kawai ya riƙo min hannu. Juyawar da zan yi kuwa na ɗauke shi da mari. Daidai lokacin Yaya da M Nasir idansu ya kawo gurin, na ɗora da faɗin, "Kai wane irin mara mutunci ne da rashin tarbiyya? A gaban matarka kana neman matar wani? Kai yanzu baka gudun mijina ya ganka? Wallahi sai ka raina kanka, banza kawai. Kuma ba sunana Beauty ba, sunana Sha'awatu Abdullahi." Na ƙarasa maganar da jan tsaki, ne masa wani mugun kallo na bar gurin.
Abin ya yi matuƙar gigita tunaninsa, shi dai ya san ita ce kuma yana iya shaida kamanninta. Ko da shekara nawa zai yi bai ganta ba, bai ji haushin cin mutuncin da ta yi masa ba, ya san ko me ta yi masa ba ta rama abin da ya yi mata ba. Can na hango barista ya taho, don kawai in tauna tsakuwa aya ta ji tsoro, sai na je da murmushina na taro shi da faɗar, "Thank you my love." Na riƙo hannunsa, mamaki ya kama barista, wai ko dai mafarki yake ne? Can sai cewa na yi, "Amma fa ka daɗe da yawa, ka bar ni ni kaɗai ina ta jiranka." Ya ce, "Tuba nake gimbiyata, na tarar da mutane ne a wurin." Na ce, "Shikenan mijina, ya wuce. Ina son ka." Ya ce, "Oh, na gode. Ni ma ina son." Na banka wa AQ harara, muka wuce muka bar sa a nan. Hankalinsa ya yi masifar tashi. Anya sha'awatinsa ce da ya sani mai kunya? Anya ita ce wacce ya sani mai matuƙar ƙoƙarin kiyaye saɓon Allah? Ana nufin ta daina son sa ne, yanzu wani take so? Bai bi ta kan Safiya ba, ya yi tafiyarsa ya batta a nan. Na lura ita ma mamaki ne ya hana ta motsawa. Sun raba ni da AQ don kawai kan rayuwata ta ci gaba. Gashi idonta ya gane mata wanda nake tare da shi a yanzu. Ranar Litinin bayan na dawo daga hutun ƙarshen mako, ina zaune a ofis, masinja na ya yi sallama. "Hajiya, barka da hutawa, ga saƙo in ji mutumin naki." Na ce, "To baba, na gode, ga wannan 2,000 ce, a yi wa iyali cefane." Ya ce, "Na gode Hajiya, na gode. Allah ya ji kan iyaye, kullum ba kya gajiya." Na ce, "Ba komai baba, yi wa kai ne, kar ka damu." Bayan fitarsa, na buɗe ambulan ɗin, babba ne, mai ruwan ƙasa, kati ne babba mai kyau, an ƙawata shi da fulawoyi a gefensa. Tsakiya hotona ne da kayan da na fara zuwa ofis da shi. An yi rubutu da ruwan gol a cikin ambulan ɗin. Ina shawarar karanta rubutun.
A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.